Gidan Uncle, littafi na 12. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin sahabbansa da malam da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 12. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 11, muka dakata daidai inda ban hana ki fita ba, amma ki sani fitarki ita ce warwarewar igiyoyin aure na da ke kanki. Na fahimci kullum abun naki ƙara tatura yake, Sadiya, saboda haka zaɓi ya rage naki, ko gantali a titi da sunan aiki ko kuma zaman bautar aure. Yana faɗa mata haka ya juya ya fice ya bar ta sake da baki. Ba ta taɓa tunanin haka daga gare shi ba, sai dai ta ji tashin motarsa, sannan ta fita harabar gidan a fusace tana doka masa kira, amma ko tsayawa bai yi ba ya fice. Kai tsaye gurin aikin sa ya wuce, saboda tun da yake bai taɓa jin zafin abin da Umaima ta yi masa irin na jiya ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ban manta ba, a wurin muka dakata. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba mu wuce kai tsaye. Yana zuwa ya shige ofis ɗinsa ya kullo ransa a matuƙar ɓace. Ga baƙin cikin halin da Sadiya, sannan ita ma Umaima ta ƙara wulaƙanci ta fara. Har a lokacin tashi yayi yana jiran ya ji ko za ta kira shi, amma shiru. Hakan ya ƙara tunzura shi da ya tashi yayi kamar ma ya wuce gidan Sadiya, sai kuma ya ga rashin dacewar hakan, saboda ko ba komai shine sanadiyan ciwon nata. Ya yi fakin ya shiga gidan, ita ma ba ta falo, amma saɓanin Sadiya gidan a gyare yake tsaf, sai kamshi yake zubawa. Ya yi murmushi ya murɗa ɗakin nata ya shiga. A can ƙarshen gadonta ya hange ta tana kwance ta yi rubda ciki, jikinta duk da kasancewa da blanket. Haurawa ya da sauri ya buɗe fuskarta. Idanta a rufe take amma sai hawaye take fitarwa. Da sauri ya kai hannuwansa ya taɓa jikinta, ya ji zafi sosai. Cikin ran shi hankalinsa tashe ya ɗago ta yana faɗin, "Subhanallahi baby, ba da lafiya shine baki faɗa min ba?" Da ƙyar ta iya buɗe idonta ta kalle shi, hawaye yana ci gaba da gangarowa. Wayarsa ya ɗaga ya kira likitansa ya faɗa masa abin da ake ciki, ya ce gashi nan zuwa. Yana share mata hawa yana lallashinta tare da bata haƙuri. Da haka Dr. Salim ya iso gidan, ya fara duba ta. Sai da suka koma asibiti aka sake mata scanning, sannan aka bata magunguna tare da shawarwari suka dawo gida. Tun safe bata ci komai ba, sai yanzu da ya tsaya ya yo mata take away ya ritsa ta, sai da ta ce sannan ya ƙyale ta, ya ɗauke ta ya mayar da ita, ya kwantar da ita, yana ta zuba mata sannu. Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta saboda maganin bacci da aka bata. Shi kuwa ya gyara mata kwanciya ya fita ya barta. A falo ya tarar da Sadiya tana zaune tana jiran dawowarsa. Aiko yana dawowa ta tare shi da rashin mutunci ta ce, "Ni fa ban gane abin da kake nufi ba Hamid. Wannan rashin mutuncin naka yayi yawa. Ka yi min kishiya da wannan tsinanniyar yarinya, sannan ka raba ni da ‘ya'yana, kuma ka ce za ka hana ni aiki. To wallahi wallahi ka yi kaɗan, wannan karon baka isa ba." Kallonta yake kamar mahaukaciya yana mata murmushi. Sanda ta gama ya saki zai shiga ɗakinsa, ta yi saurin shan gabansa ta ce, "Idan ka isa ka shiga ɗakin nan, baka faɗa min abin da kake nufi ba, shegiya ce ni. To wai ma gidan uban waye ka je kake kai dare haka? Duk ranar da zaka kwana a gidan nan ba za ka dawo ba sai tsakiyar dare, kuma ban isa ka leƙa ka ga lafiyata ba, kamar ka ajiye kare kare. To wani ni dama na gaji da tsinannen auren nan naka da babu lada sai azaba, mutum bai iya komai ba sai zalunci." Kai, inna lillahi. Biye ta gefen da ya shige ɗaki ya tura ƙofar zai rufe, ta yi saurin shigowa ta ce, "Wai an faɗa maka tsoron ka nake ji ne da zaka wani raina min hankali? To wallahi baka isa ba, ka yi kaɗan ka ci mutunci na ka kwanta lafiya. Baka isa ba Hamid, dole ka tashi ka faɗa min matsayina a gurinka." Yana jin tana ta sababinta har ta gama, shi dai bai tanka mata ba saboda ya ci alwashin duk haukan da za ta yi ba zai fiye mata ba. Hukunci ɗaya tak zai ke yi mata har ta shiga taitayinta da shi. Wanka ya shiga tana nan tsaye har ya fito daure da tawul, ya ɗauki mai ya shafa ta hanyar fita ya wuf ya dango ta yana murmushi gefe ya ce, "Aikin kawo kanki kuma sai kin yi haƙuri." Yana faɗin haka ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Amaryata ba ta da lafiya, har na sake yi mata ciki tunda kin yi min asarar wancan." A mugun zuciya ta ƙwace ta ce, "Ciki ta wallahi kayi kaɗan, kayi kaɗan, kaɗa min ‘ya'ya da ‘ya'yan zina, ai wallahi kamar ma yadda wancan ya fita wannan ma sai ya fita." Bai barta ta rufe bakinta ba ya tura ta gadon ya bi ta suka fara kokowa. Tana kuka tana cewa, "Ni dai Hamid bana so ka ƙyale ni, kada ka ja min bala'i. Kai Idan har ka fara baka gajiya, kai ba gajiya kake ba, kai mugu ne macuci, ka ƙyale ni wallahi wallahi ba. Ai ko sauraron ta bai ba, saboda ya ɗauki aniyar ba zai taɓa neman ta ba, amma duk ranar da ta tako ta zo bakin ɗakinsa sai ta ji a jikinta. Da wannan tunanin ya fara rarraba ta, yana cire mata kayanta. Sosai take jin sakonsa, amma fa girman kai ya hana ta respond bari ta taya shi. Ya yi sa'a kuwa ya yau har da turare a jikinta. Ya san ba zai tambaye ta dalilin sanya turaren nata ba, za ta ce unguwa ta je. Haka ya rinka having sex da ita har sai da ta fara cizonsa, tana kuka, tana yi masa wani magiya, tana yakushinsa, amma ko a jikinsa. Sai da ya tabbatar da ya jikkata ta, sannan ya ƙyale ta, ya koma gefe ya kwanta ya fara baccinsa. Hankali kwance ya bata da tsamin jiki. Da safe ma kafin ta tashi ya shirya ya fice, saboda tunanin Umaima ya kwana. Itan ma bata tashi ba saboda safiya ce sosai. Ya buɗe ɗakin ya shiga, tana kwance sanye da milk ɗin sleeping gown, tana baccinta cike da kwanciyar hankali. Ya matso yana kallon ta, yana jin manhood ɗinsa yana amsar wani yanayi game da ita. Haɗiye wani mugun yawu ya yi, ya ƙarasa gadon, ya kwantar da kansa kan ƙirjinta, ya soma yawo da hannuwansa a saman jikinta tare da sanya harshensa cikin kunnenta. Ta buɗe idonta a hankali ta sauke shi a kansa tare da sakin ajiyar zuciya, ta fara ƙoƙarin ture shi, amma sai ya kwanta sosai a jikinta yana shafa cikinta. Ajiyar zuciya suka sake lokaci guda, ya ce, "Morning, my love, ina fatan ajiyata tana cikin aminci." Lumshe ido ta yi ta buɗe, ya yi kissing ɗin lips ɗinta, ya ce, "Sosai yarinya kike feeling ɗina sosai, yarinyar ki take feeling ɗina, tana jin kamar ta ci babu ko? Ina jin kamar don ke kaɗai aka yi ta." Ai bata san sanda ta wani zabura za ta miƙe ba. Ya yi saurin ɗaga ta tare da riƙe hannunta, ya ce, "Me hakan?" Ajiyar numfashi ta yi, ta yunƙuro za ta miƙe, ya sake riƙe ta. Ta juya ta yi masa wani mugun kallo da ya sa shi saurin sakinta. Ta nufi bathroom ɗin, ta yi brush, ta yi wanka, ta fito, yana zaune a inda ta bar shi. Wacce ta yi ɗaure da tawul a kirjinta, ta zauna a saman stool ɗin mirror ɗin, ta ɗauki mai ta fara shafawa. Hannuwansa ta ji ya sa yana shafa mata man a bayanta. Janye jikinta ta yi, ta ce, "Ni kan uncle ka ƙyale ni, bana so." Ci gaba da shafa mata ba tare da ya saurare ta ba. Zame tawul ɗin yayi daga kirjinta, ya zagayo gabanta, ya sa hannuwansa ya tallafo breast ɗinta, ya zuba musu ido, yana jin wani abu na fusgarsa. Saurin ture hannunsa ta yi, ta yi saurau da ido tana neman yin kuka. Ai da sauri ya sake ta, ya ce, "Ni fa ba wani abu na ce zan yi miki ba. Za ki ɓare min baki sai ka ce wacce ta yi ma wani abu. Umaima, na gaji da abun nan da kike min. Wai ku ba kwa tausayi na ne? Shikenan ni bana da inda za ni na samu sauƙi. Kenan kowaccen ku tana guduna, da na taba ki ke ma ke min kuka. Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Ni da matana, amma ga baki ɗaya kowace guduna take yi." Yana faɗi yana ficewa daga ɗakin. Tana nan zaune tana sharar hawaye. Ta ji tashin motarsa ya fice a fusace. A sanye ta miƙe, ta sa kayan da ta fita falo, ta shiga kicin, ruwan tea kawai ta dafa ta sha, ta ɗan gyara gadon, ta kwanta a falo. Da dare ma bai shigo gidan ba sai wajen ƙarfe 9, lokacin har ta fara bacci. Bai shiga ɗakin nata ba, ya kwanta a ɗakinsa. Ita ma bata je ba saboda ita kam ta daɗe a samanta. Ta daɗe a sama ta bakwai saboda bacci baya yi mata wuya kuma mai nauyi. Bata farka ba sai 1:30 na dare. Ta miƙe a tsorace saboda bata ji shigowarsa ba gidan, ko kuma ta san bata kuma san a gidan zai kwana ba. Bude ƙofar ta yi, ta fito falo, ta fara dube-dube, bata ga wata alama da take nuna ya shigo gidan ba. A sanye ta nufi ɗakinsa, ta murɗa a hankali, ta sanya kanta, ja ta yi da baya, da sauri ta tsaya saboda ganinsa a tsaye, shi ma na shirin buɗe ƙofar da alaman fita zai yi. Kaucewa ta yi ta bashi hanya, amma sai ta ga ya mayar da ƙofar, ya zare key ɗin ya rufe, ya koma ya kwanta tare da jan bargo. Ranta ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Ta juya kamar za ta yi masa magana, sai kuma ta fasa, ta matsa jikin gadon, ta janyo filo ƙasa ta kwanta saman bed. Ta janyo filo a saman bed ta sanya shi a kan kafet. Yana jin ta bai ce mata ƙala ba har sai da ya ji numfashinta ya canza, sannan ya miƙe ya sauko kasan, ya ɗauke ta cak ya ɗora ta a gadon, shi ma ya kwanta tare da janyo ta jikinsa, ya rungume ta kaf. Tun sanda ya sauko ta ji shi, amma tsoron kada ta motsa ya fahimci ta tashi, sai kawai ta yi maza ta matse. Ya ƙara ci taɓe-taɓensa ba tare da ta nuna ta san yana yi ba.
Shi ma ya fahimci idon ta biyu, saboda haka ya kama kunnen ta ya ɗan ciza kaɗan, sai saurin buɗe idon ta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Da menene ya hana ki buɗe idon ki?" Shiru ta yi, bata ce masa komai ba. Ya sake murmushi ya ce, "Da a ce za ki cire tsoron da kika sanya wa zuciyarki, da kin daina shan wahala, babyn uncle. Ya ce a ce kin fara sabawa da irin mijinki, ke ma ki zama jaruma kamar ni, dan Allah. Kin ji?" Ta fahimci inda zancen sanya dosa, saboda haka ta rufe idonta tare da dafe cikinta ta ce, "Ash, uncle, ciki na, wayyo baya na on." A firgice ya tashi zaune ya dafe cikinta ya ce, "Ya salam, menene kuma?" Shiru ta yi, ganin ya firgita kawai to ta koma ta kwanta ta kama baccinta hankali kwance. Shi ma jinta ta yi shiru ya sa shi sauƙi ajiyar zuciya, ya koma ya kwanta yana mammatse kafafuwa. Ganin wankin hula na neman kai shi dare ya sa shi miƙewa nufi kicin, ya ɗauki ruwa ya dawo ya sha wasu ƙwayoyin magani, ya kwanta falo ya bar mata ɗakin saboda tsoron kada ya takura ta. Bai koma ɗakin ba sai da asuba tana bacci ya tarar da ita. Ya jima yana kallon ta tunda yake bai taɓa ganin mace mai cikar kyau fili da ɓoye kamar Umaima ba. Da ƙyar iya daurewa ya shiga bathroom ya yi alwala ya zo ya tashe ta, ita ma ta yi, suka yi sallah. Bayan sun idar ya fara lallaɓa ta, suka koma suka kwanta. Ya fara shafe ta da lalube ta tun tana nokewa ta sake mishi. Ya fara romancing nata, yana shafa cikinta, yana shafa abun da ya fi ƙauna a jikinta, wato boobs ɗinta da suke fusgarsa. Yana jin wani irin shock a manhood ɗinsa, yana lumshe idonsa tare da ƙara shigewa jikinta. Lashe ta yake yana shafe ta sosai har tun daga sama har ƙasa yana sucking nata. Bai yi ƙoƙarin warming ɗinta ba sai da ya ga ta kai ƙarshen buƙata sannan ya shige ta cike da ƙwarewa. Yana nishin daɗi, yana ƙara aikata ta sosai, yana faɗin abun da duk ya zo bakinsa, yana ƙara sake mata nauyinsa. Duk yadda Umaima ta so nuna masa ita ma jaruma ce, ta kasa. Sai da ta sa masa kuka tana faɗin, "Dan Allah Hamid, please ka bar ni hakan, ka san ba lafiya ce da ni ba, kada ka kashe ni, wayyo Allah na uncle." Rufe mata baki yayi da nasa yana sauke mata wani zazzafan kishi tare da ɗura mata yawun bakinsa a bakinta. Sosai Umaima ta gama gigituwa jikatuwa, amma ya ki ya ƙyale ta saboda ya riga da ya saba idan yana son da ita sai ya ji ya yi hani'an kamar yana cin abinci sannan yake ƙyale ta. Kuka kam tun tana ji tana yi da hawaye har sai da ta koma sai dai ajiyar zuciya kawai take yi. Tun asubar sai da agogonsu ya buga ƙarfe 7 sannan ya samu damar ƙyale ta, ya shiga wanka yana ajiyar zuciya. Shi dai Allah ya jarabce shi da son kusantar mace, musamman ma Umaimatu wadda baya gajiya da sex da ita. Har ya fito bata iya tashi ba, sai da ya taimaka mata yana bata haƙuri sannan ta shiga wanka ta fito ta buɗe wardrobe ɗinta ta sa ta ɗauki doguwar riga ta saka ta nufi ƙofa za ta fita. Ya yi murmushi tare da riƙo hannunta, ya janyo ta jikinsa ya rungume ta ta baya yana shinshinar wuyanta yana ajiyar zuciya ya ce, "Kada ki fushi don Allah, mijinki baya son fushin jarumar matarsa. Ko kin san cewa daɗin ki ya fi na zuwa? Wallahi babyn uncle, idan ina tare da ke manta komai nake, bana dawowa hayyacina sai na yi relax. Please ki rinka yi min uzuri, kin ji?" Kawar da kanta ta yi ta fara ƙoƙarin zare jikinta daga nasa, ya sake matse ta yana matsa box ɗinta da dukkanin hannuwansa yana lumshe ido, daɗi sosai yake ji, inda ita kuma ta dinga ƙoƙarin ture shi. Sakin ta ya koma ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Ta yi wuf ta fice daga ɗakin ta nufi kicin ta ɗora masa abinci, tunda ita ta san ba iya ci yake yi ba, ba iya ci take yi ba. Tana gamawa ta jere masa a dining ta nufi ɗakinta ta canza kayanta tare da yin ƴar ƙaramar kwalliya. Ta dawo ta zauna a falo. Daidai lokacin shi ma ya fito, ya kuma a lokacin ne wayarta ta yi ƙara. Ta ɗauka ta duba sunanta, sunan tana dubansa ya zuba mata ido yana yi mata wani beauty smiling. Ai bata san sanda ita ma ta yi masa murmushin ba. Ta ɗaga waya ta kara wayar a kunne ta ce, "Hello Aunty Zara, kin tashi lafiya?" Wace wayar yayi ya ce, "Haba ke kuwa Zara, da safen nan ki kira matar aure?" Kashe wayar Aunty Zara ta yi saboda ba ta yi tunanin yana gidan ba. Miƙewa ta yi tana ƙoƙarin ƙwace wayar, ya ɗiba da gudu yana dariya. Ita ma binsa ta yi tana cewa, "Ka bani wayata uncle, ka bani ni, Allah ka bani wayata, na faɗa maka bani." Tsayawa ya yi har ta ƙaraso gabansa ta yi tsalle za ta ƙwace wayar, ya ɗaga ta tak yana juyi da ita yana dariya ce, "Ko ba komai na sa masoyiya ta farin ciki." Ya dire ta a saman stool ɗin ya yi kissing ɗinta ya ce, "Ki ci abinci mu koma duty, don yau yini za mu yi muna." Ya ɗaga mata gira tare da ɗaukar plate ɗin ya zuba mata chips ya haɗa mata tea yana bata tana ci da ƙyar har sai da ya ga ta ci da na kirki sannan shi ma Ya karya ya riƙe hannuwanta suka zauna a falo yana ta tsokanata. Tun ba ta biye masa sai da ya ga ta saki jikinta da shi sannan ya ji hankalinsa ya kwanta. Sai da ya tabbatar da ta nutsu da shi sannan ya fara bijiro masa. Sannan ya fara bijiro mata da salonsa. Hannuwansa ya zura cikin rigarta yana shafawa. Ta yi sauri riƙewa da ta ɗago suka haɗa ido yana yi mata wani sassanyar kallo mai narkar da zuciyarta. Ya ce, "Ba zan yi miki komai ba, kawai wasa za mu yi." Noke ka faɗa ta yi tare da turo baki gaba. Ya ɗora harshensa saman lips ɗinta yana lasa yana lumshe ido har ya samu ya zura harshensa cikin bakinta. Ya fara tsotsa yana sauke numfashi yana zaƙulo harshenta. Hannuwansa ya tura cikin sumarta yana yamutsa cikin natsuwa ya sanya ɗayan hannunsa a saman bombom ɗinta yana shafawa suka sauke ajiyar zuciya a tare. Zamewa ta yi a jikinsa ta miƙe za ta bar gurin, ya miƙe da sauri ya ruwayo ta ya sa hannuwanta saman ɗinsa ya saki wata ƙaƙƙaryar ajiyar zuciya da ta sa ta ɗagowa da sauri ta kalle shi. Idanuwanta suka kaɗa suka faɗa cikin nasa. Matsawa ya rinka yi tana matsawa, hannuwanta na kan joystick ɗinsa har suka kai ƙarshe falo. Ya fusgo ya ɗaga ta cak ya ɗora a saman kujera ya fara ɓalle mata rigarta ta gaba. Ta riƙe shi ta yi jikinta yana rawa ta ce, "Ni kam na shiga uku. Na shiga 150 uncle, kada ka kashe ni mana, ka bani wahala, ka bani wahala ɗazun yanzu maka." Rufe bakinta ya da hannuwansa ya ce, "Shh, ba na son raki baby, ke ma fa kina jin daɗi, kin fi ni ma jin daɗi, kuma ni ba ma wani abu na ce zan yi ba, kawai wasa ne fa, kawai zan ɗan shasha ne." Balle botil ɗin yayi ya zura hannuwansa yana murza nipples ɗinta yana shafawa hankali har ya kai bakinsa kai ya fara sha da ɗan ciza kan bobs ɗinta yana jan numfashi. Hannuwansa ɗaya ya ɗora saman cikinta ya ƙwallafa ransa akan cikin nan da bai kai wata guda ba. Ji yake kamar ya janyo lokacin da zai girma ya ga tana zama da dabara tashi da ƙyar. Yadda yake shafa cikinta ne yasa ta riƙe hannuwansa ta ce, "Uncle, ko ka san adadin kwanakin da na yi ina ciwon mara? Ko ka san kwanakin da na ɗauka bayana yana ciwo? Ko ka san cewa ina shan wahala idan kana kusanta ta uncle? Ko ka san nan gaba kaɗan idan ka ci gaba da mu'amalanta ta a haka za ka iya rasa ni? Ba zan iya jurewa ba Uncle Hamid, akwai cutuwa." Rufe mata baki ya ce, "Ba na son wannan kalaman naki baby, za ki saba fa." Yana faɗa mata haka jikinsa na rawa ya fara romance nata ko ina tare da shafo ƙasan mararta yana tura hannuwansa cikin pant ɗinta. Duk ta tsorata da yanayinsa, sai rawar jiki suke yi duka. Rintsa idanta ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Allahumma ajinni fi musibati wa aqis." Bai batta ta ƙarasa ba ya kai bakinsa cikin virginity ɗinta ya fara sucking ɗinta yana tura yatsansa cikin jikinta. Duk irin ni'imar Umaima yau kam a kafe take kaf, babu wata alamar ni'ima. A haka ya rinka sucking ɗinta har sai da ya ji ta ɗan fara kawo ruwa sannan ya fara ƙoƙarin shigarta. Ranar ta yi kuka kuma ta yi nadamar haihuwar da uwarta ta yi ta a ya mace. Ya shafe sama da 2 hours yana having sex da ita kafin ya haƙura ya ƙyale ta ya ɗaga ta suka shiga wanka. Suna shiga ta faɗi a bath ɗin tana sheƙe aman wahala. Ji take yi kamar kayan cikinta za su fito. Dafe ta yi yana yi mata wani sannu. Bayan ta gama ya taimaka mata ta yi wanka, shi ma yayi suka fito. Ko kaya bata ida sa ba saboda wani mahaukacin zazzaɓi da take ji, daga ita sai pant da bare. Ta faɗa gadonta ta ja blanket ta rufe jikinta tana jin wani mugun haushi da tsanar wannan ƙaddararren aure nata da ta zo ta yi. Bai lura da halin da take ciki ba saboda saurin da yake sakamakon kiran wayarsa da abokinsa Yusuf yake. Ya ɗauki kayansa ya zura ya fice da sauri. Ranar yini ta yi a kwance tana juyi, ga laulayin da ke damunta mai wahalar sha'ani, ga kuma jarabar ubansa da take neman wargaza duniyarsa. Tana nan kwance bata ji shigowar Hajiya gidan ba, sai dai ta ji ana buga ƙofar. Ta miƙe da ƙyar ta ɗauki dogon rigarta ta zura tana layi ta buɗe ƙofar. Kallanta Hajiya ta tsaya tana kallo irin na kallanta na ƙorilla, tana mamakin tsananin ramar da ta yi, sai wani haske da ta yi, idanuwa zuru-zuru. Kamo hannuwanta Hajiya ta yi cikin tsoro ta ce, "Ya subhanallah, Umaimatu, me ya lalata ki haka? Kin ga kuwa yadda kika rame baby, me yake faruwa ne?"
Ta tambaya tana shiga ɗakin tana ƙare masa kallo. Komai da ke saman gadon an yi watsi da shi ƙasa. Ga bra ɗinta nan da short knicker ɗinsa a zube a ƙasan gado. A kunyace ta sunkuya ta ɗebe kayan ta nufi bathroom. Ta sa a washing machine ta fito. Har yanzu kallon ta Hajiya take a mamakance. Dawowa ta yi ta sunkuya kusa da kafar uwar tata kuma surukarta, ta ce, "Sannu da zuwa Hajiya, wallahi bana jin daɗi ne shi yasa duk na rame, amma yau da ɗan sauƙi tunda na ɗan ci abinci." Ƙofa Hajiya ta yi ta ce, "Ai na san baki da lafiya, amma ba iyakar gaskiyar rashin lafiyar ki ce ta kaɗar da ke haka ba, dole akwai wani abu da ke cikin zuciyarki. Umaima, babu dole a zamanki da Hamid, idan har kin san yana cutar da ke tun wuri kafin ya illata ki, a raba auren nan, saboda ke ma rayuwarki tana da muhimmanci a gurinmu." Kallon ta Hajiya ta yi a ɗan razani ta ce, "Raba aure kuma Hajiya, akan me?" Ajiyar zuciya ta yi ta kama hannunta ta miƙar da ita suka fito falo suka zauna. Hajiya ta ce, "Na san waye Hamid, Umaima, amma ban san lamarinsa ya gawurta haka ba sai ranar da Jamila ta zo gidan nan ta faɗa min abin da ya faru tsakaninku. Me ya yi zafi haka Umaima? Shi ba shi da hankali ne, baya duba yarintarki da kuma rashin sabonki? Gaskiya akwai cutarwa cikin lamarin ku Umaima. Ko ni da na shafe shekara 37 a ɗakin miji ba zan iya wannan wahalar da kike yi ba, saboda na san ƙarshen abun cutarwa ne, ga kuma ƙarin ciki. Shi baya tunanin ya jangolo shi ya kwararo ya bi kwararo." Sun koyar da kanta tai tana wasa da yatsunta, zuciyarta na kai kawo, wai an raba aurenta da uncle, to kuma shikenan ita ma sai a ce ita bazawara ta Allah ma ya kiyaye, gara ta ci gaba da zama da shi a hakan, ko ma ko da zai kai kwana yana cinta ne bata da damuwa. Ganin bata da niyyar yin magana ne yasa Hajiya cewa, "Ba zan yi miki dole ba Umaima, duk da ni ma karambani da shishigina ne ya sa ni na sa baki a tsakaninki da mijinki. Tun da kin nuna min ya fi ni matsayi a gurinki, shikenan." Share hawaye ta yi ta kwantar da kanta a kafadar Hajiya. Daidai lokacin ya shigo gidan, tsayawa ya turus ganin Hajiya a gidan, ya fara yan soshe-soshe, kunya ce. "Yanzu daga gidan nake Hajiya, ba kya nan, Anti Jamila ma ba ta nan, mai gadi yake faɗa min ta tafi jiya, ko sallama babu." Idonta ta mayar kan Umaima ta ce, "Eh fa, ta ce ba za ta ƙara zuwa gidanka ba, ai jiya mijinta ya zo sun tafi." Bai yi magana ba ya shige ɗakinsa ya ɗauko sisin ɗinsa ya fito ya sake ficewa har ya kai jikin motarsa ya juyo ya kira Umaima, ta miƙe a kasalance ta fita inda yake. Ya riƙo hannuwanta ya ce, "Na roƙe ki dan Allah ki riƙe mana sirrinmu. Na fahimci Hajiya ba ta son zamana da ke, idan kika ba ta ƙofa za ta raba mu Umaima, please." Yana faɗin haka ya juya ya fice, ya ƙarasa gurin motarsa ya buɗe, ya yi mata murmushi tare da kissing ɗin hannunsa, ya matso mata, ya matso, ya watso mata. Yadda ya yi ɗin sai da ya sanya ta dariya, ta juyo ta shiga falo tana dariya. Sakin baki Hajiya ta yi tana kallon ikon Allah, zama ta yi kusa da Hajiyan ta zauna ta ce, "Hajiya, tuwon alkama nake so miyan kuɓewa, don Allah ke min, uncle zai zo ya karɓar min." Ita dai Hajiya bakinta ya mutu sai binta kawai take da ido. A ranta ta raya gara ma ta sa wa kanta salama ta fita harkar su kafin ta ji kunya. Miƙewa ta yi ta ɗauko wata roba da wani dakakken yajin daddawa ta bata ta ce, "Ga wannan yajin daddawa ne, daɗin ku ne ya zo da shi daga Maiduguri, sai ki dage wajen kula da kanki, sauran kanki. Auren harijin namiji babu sauƙi, balle ke da kike da kuruciya, za ki ji a jikinki kafin ki saba." Ita dai Umaima kunya bata barta ta yi magana ba, ta sake fitowa da wani magani ta bata ta ce, "Wannan haɗin namu ne na shuwa. Yawa ki rinka yawan yin lemun apple, yana ƙara wa mace ni'ima da ɗanɗano sosai. Zan sa Wannan ai namu ne duka, ba naki ke kaɗai ba. Bari in ƙara karanto muku. Kunya bata bata ta yi magana ba, ta sake fito da wani magani ta bata ta ce, "Wannan haɗin namu ne na shuwa. Yawa ki rinka yawa, ki dinga yawan yin lemun apple. Lemun apple yana ƙara wa mace ni'ima da ɗanɗano sosai. Zan sa data na yi miki bayanin yadda zaki kula da kanki, amma ina ƙara faɗa miki akwai aiki a gabanki." Godiya ta yi mata ta raka ta har gurin motarta ta shiga ta ja suka yi sallama tana ɗaga mata hannu. Sai da ta ga ta kule sannan ta koma ta kwanta a saman kujera tana jin wani tausayin kanta da uncle ɗinta yana bijiro mata. Shafa cikinta ta yi ta murmushi tana jin ƙaunar abin da ke cikin nata a ranta. Tana nan kwance har la'asar ta yi sallah ta shiga kicin ta girka masa abu mai sauƙi.
Ta yi wankanta, ta yi kwalliyarta cikin wani yad mai sauƙin nauyi. Ɗinkin riga da suke ta yi kyau sosai. Ta shiga ɗakinta, ta bai samu arzikin gyara ba. Ta gyara, ta kunna turaren wuta, ta fito falo. Daidai lokacin da ya shigo falon, shi ma tsayawa ya yana kallon ta, murmushi a fili ya ce, "Tubarakallah, ahsanal khaliqin." Kallonsa ta yi da CGI ɗinta ta lumshe tare da yin murmushi da ya sa dimples ɗinta lotsawa. Shi ma murmushi ya yi, nasa dimples ɗin suka lotsa. Yana jin wani irin santa da ƙaunarta na taso masa. Zama ya kwantar da kansa saman bayan kujera, yana bin mazaunanta da kallo har ta shiga kicin ɗin. Ta ajiye jug ɗin hannunta, ta fara ɗaukan kayan abinci tana jerawa a dining. Sai da ta gama jerawa sannan ta nufo falo, idanuwansa a lumshe tana zama kusa da shi. Ya zame kansa a hankali ya ɗora a cinyarta, ya sa hannuwansa duka biyu ya tallafo bayanta, ya ce, "Ah baby, mijinki yana da matsala gaba ɗaya, babu abin da nake ji yanzu sai yunwa." Rufe masa baki ta yi da hannunta ta ce, "Dan Allah kada ka ƙarasa, ka tashi ka yi wanka ka ci abinci." Miƙewa ya zaune ya riƙo hannuwanta ya ce, "Amma dai za a bani ko?" Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da yatsunta ta ce, "Bayana, marata, ciwo, suna ciwo, ni kam nan gaba kaɗan mutuwa zan yi idan ka cika matsa min uncle. Penis ɗinka za ta iya barar min da ciki na, wayyo Allah uncle, dan Allah ka yi haƙuri." Yadda ta yi maganan ne ya yi mugun bashi dariya, ya ɗaga ta cak ya nufo ɗakinsa da ita, ya dire ta gadon ya ce, "Lallai da kuwa yarinyar nan taki ta yi ɓarna, don wallahi ba zan yafewa duk abin da zai zamo sanadiyar lalacewar wannan cikin ba. Ina son baby na sosai, ban taɓa jin son ciki kamar sa ba." Yana faɗin haka ya shige bathroom ɗin, ita kuma ta yi wuf ta fice daga ɗakin, ta koma ɗakinta ta yi alwala saboda lokacin magariba ta kawo. Jikinta tana raka'ar ƙarshe ta ji shigowarsa ɗakin, shi ma ya tayar da tasa sallar. Kafin ya ida ta koma falo ta zauna a dining area ɗin ta fara zuba masa abinci. Fitowa ya ya matso jikin kujera ya kisan kuncinta, ya juyo ya lalubo bakinta ya haɗa shi da nata. Bakinta ya haɗe shi da nasa, ya sunkuyo kasanta tare da tallafo bayan ta, ya zame ta daga kujera yana ƙoƙarin sake mayar da bakinsa cikin nata. Ta janye ta yi baya, ya sake cafko ta ya kwantar da ita a ƙasa, ya bi ta ya danne yana wawurar bakinta tana zuƙewa tana zuƙewa. Jin ya cafki bobs ɗinta ne ya sa ta sakin wata irin siririyar ƙara, ya sauri rufe mata bakin. Kuka ta saka masa ta ce, "Uncle, please ka bari mu ci abinci don Allah." Yadda ta yi magana ne ya sanya masa jiki, ya janyo jikinsa a hankali yana gyara zaman wandonsa, ya ɗago ta ya ce, "So nake na fara tursasa kaina da koyawa kaina sabawa da daɗin sha'awata, amma na kasa baby. Zan koyi ƙyale ki ne kina hutawa ke ma, amma idan na kasa ki min uzuri." Bata kula shi ba, ta nufi dining din ta zauna, ta ja plate ta fara cin abinci. Da ƙyar ta iya cin cokali 5, ta miƙe da gudu ta nufi bathroom, ta ƙarasa shiga ta fara sheƙa mai, sai ta mayar da shi tas. Ta tashi ta gyara wajen, ta fito ta faɗa saman gadon, tana jin zuciyarta na yi mata suya tunda dai ta amayar da komai na cikinta. Shigowarsa ce ta saka ta buɗe idonta, yana tsaye ya zuba mata ido yana nazarin ta zama wata kala. Zama ya kusa da ita ya riko hannunta ya ce, "Amai ko baby?" Da ɗaga masa kai ta yi, ajiyar zuciya ya yi, ya ɗaura hannuwansa saman cikinta ya ce, "Wannan ɗan tayin nawa yana wahalar da ke tun bai zama gudan jini ba, har yanzu fa a sperm yake." Ajiyar numfashi ta yi ta ce, "Kuma yanzu uncle haka zan ta fama har sai na yi wata 9 a haka?" Murmushi ya kwantar da kansa a kirjinta, ya ɗaura harshensa a saman haɓarta yana lasa cike da nishaɗi ya ce, "Insha Allah idan ya kai wata 3 za ki samu sauƙin laulayin baby, ke naki ma mai sauƙi ne." Lumshe idonta ta yi tana sauke numfarfashi, shi kuma gogon ya tura hannuwansa ƙasan mararta yana shafawa hankali cike da salon jaraban shi. Da sauri ta riko hannunsa ta buɗe idonta har tar a kansa tana yi masa kallon na shiga uku na lalace. Lumshe nasa ido ya yi, eyelashes ɗinsa suka kwanta a saman kyakkyawan face ɗinsa. Ya ci gaba da wasa da gashin mararta yana shafe su cike da ƙwarewa, yana jin wani manhood ɗinsa na wani irin gip gip tar tar tare da wani irin haniniya tare da zabura. Jin irin miƙewa da joystick ɗinsa ta yi ne ya sanya gabansa faɗuwa, saboda ya san yanayin miƙewar kala biyu, idan za ta yi sassauci ya sani, idan ma ba za ta yi ba ya sani. To, Ko za ta yi ko ba za ta yi ba, wannan shi ta shafa. A nan za mu dakata a littafi na 12, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance, wanda insha Allahu gobe ne za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda ta shikenan dai, ba tare da nima dai zan iya cewa ka wani nan sani irin wannan wanda jin Allah dai kiyaye. Amma fa to irin wa'annan fa ana yin abin kunya da su, don wallahi ko ni ma na san wani, ai ba zan yi muku ƙarya ba ko? To Allah dai kiyaye. Yanzu yaran su biyar, ke ma in kin haɗu da irin wannan, ni na san maganin, haƙuri kawai za ki ci gaba da haƙura har ke ma ki zama shi. Shine gaskiyar magana, sai ki ga an wuce wurin kamar ma ba taɓa yi ba. Saboda haka Allah ya datar da mu da rabo na alkhairi. Allah ya ba ku ikon jurewa wanda kuka tsinci kanku a irin wannan yanayin.